Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka jira wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata iri irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu mahaifin Umar ya fito ya magana a dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Ya bayyana cewa ya kamata a ce kotu ta yanke hukunci tun da wuri, ta yanke wa Umar hukuncin kisa, domin kuwa abubuwan da ya aikata ya kamata a ce a yanzu haka baya cikin wannan duniya. Domin kuwa mahaifin nasa ya fito ya tona asiri, inda ya bayyana cewa irin su Umar bai kamata a ringa barin su a doron duniya ba, domin kuwa ta'asa ce ga al'umma, haka zalika kuma barazana ce ga al'umma, domin a koda yaushe zai iya ƙara ta aikata wannan lamari. A halin yanzu, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saka muku wannan cikakken bidiyo na mahaifin nasa, ku saurara ku ji abin da ya bayyana dangane da wannan lamari, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna goyon bayan cewa a yanke masa ƙwaƙƙwaran hukunci akan abin da ya aikata, domin kuwa wannan mummunan al'amari da ya aikata kamata ya ce a yanzu haka baya raye. Mahaifin nasa shi ma ya fito ya yi wani cikakken bayani kamar yadda za mu saka muku ku ji abin da mahaifin nasa ya bayyana. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu mahaifin Umar ya fito ya magana dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda ya bayyana cewa ire-iren su Umar, wato ɗansa, bai kamata a ringa barin su a duniya ba, domin kuwa kamata ya ce a ringa ɗaukan mataki a kansu. Kamar yadda a yanzu haka ya goyi bayan cewa kotu ta yanke masa hukuncin kisa bisa abin da ya aikata. A halin yanzu ga wannan bidiyon na mahaifin nasa, ku saurara ku ji abin da ya bayyana dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da mahaifin nasa ya bayyana.
Ya aikata wa ƙanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwar matata da kishiyarta, har ma 'yar tawa, don tun da suka aikata wannan ba na raba ɗayan biyu ma, ƙarshen ita ma ƙan 'yar ta su suka aikata. Ba na so ma ni a ɗau dogon wani lokaci ko a rinka jira wai a su rinka sa ranar shari'ar kaza, shari'a kaza, shari'a. Ni ba na so. Kamata iri irin su Umar da ma wasu waɗanda ma suka aikata irin wannan halayyar ta irin Umar, kamata ya duk a tattara su lokaci guda a je a hukunta su. Don zaman su a cikin al'umma ba shi da amfani. Su rinka cin abincin gwamnati a banza a wofi, kuma su ba su amfani gwamnatin ba, ba su amfani al'ummar ƙasa ba. Ba bai dace ma a rinka irin masu halayya irin wannan a rinka barin su suna zama suna ɓata lokaci, suna cike wa mutane gurin a prison ɗin ba. Har ma wani gwamnatin ta zo wani a ce an wa wani an wani yafe wani, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce ya yafe wata mace da aka yanke hukunci. Sai daga baya jami'an tsaro, wannan lauyoyi suka shiga ciki, aka ce an maida ta wacce ta kashe mijinta. To irin wannan ba daidai ba ne saboda siyasa. Saboda haka ya kamata a ce hukuma ita ma ta tsaya da kafarta, ta amsa matsayinta na hukuma, ta yi abin da ya dace na matsayinsa na hukuma. Yawa ita ce kawai wanda in ta yi abu ba za a ce ta yi ba daidai ba, saboda al'umma sun yi ya ce an ɗau doka a hannu. Alhamdulillah, muna yaba musu gaskiya. Don ko a wannan binciken da aka yi yanzu nake gaya ma abin da suka yi din na a gabana, don kira na suka yi live, muka shiga cikin shagon, komai a gabana kai. Saboda haka tun da na gani tun daga lokacin kawai a zuciyata na ga cewa eh, zai iya aikatawa.
Ma'ana ko dangin Umar da tun da kai ne mahaifinsa, kai ne babban ma mai haƙƙi a kansa, in an zo wani abu na shari'a kenan kun riga kun sallama shi da abin da kotu ta.
Ai ni ko wurin shari'a ma ba za ni ba. Wurin shari'a ma ni ba za a ga idona ba. Idan hukuma ce ta ce lalle tana son gani na, wannan zan iya yin biyayya in je. Amma wai don a ce wai za a yi kaza, ko ni ko uwarsa ba wanda zai je gurin. Abin da ya aikata wa kanwata da 'ya'yanta su shida, da ƙanwan matata da kishiyarta, har ma 'yartawa, don tun da suka aikata wannan ma laraba ɗayan biyu ma ƙarshen ita ma ƙan 'yarta su suka aikata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da mahaifin Umar ɗin ya bayyana, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari, wanda mutane da yawa suke bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a ringa samun irin mahaifansu Umar a wannan rayuwa, domin kuwa kasancewa da wani ne caji ba za a yanke wa ɗansa hukunci ba. Haka zalika ba zai goyi bayan cewa shi ya aikata wannan lamari ba. Amma a halin yanzu kun ji mahaifinsa ya fito ya bayyana cewa tabbas tun da shi ya aikata a yanke masa hukuncin kisa, kuma bai kamata a bar shi ya ci gaba da numfashi a wannan rayuwar ba. Hakan ne yasa a yanzu haka kowa yake fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da wannan lamari, domin kuwa a yanzu haka mutane da yawa suna Allah wadai da abin da Umar ɗin ya aikata a halin yanzu, domin duk wanda zai fito ya tofa albarkacin bakinsa yana fitowa ya bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka kotu ta yanke ƙwaƙƙwaran hukunci a kan Umar ɗin, domin kuwa abin da ake zarginsa a kai ya tabbata, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun yi Allah wadai da abin da ya aikata. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda muka kawo maka waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe? Haka zalika wacce shawara za ka bayar akan wannan abin da ya faru? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.